Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na iyali tubalin ginin al'umma. Wannan ita ce fitowa ta huɗu wanda kamar yadda muka alƙawarta za mu tattauna akan tasirin aure wajen ginin iyali. Aure yana ba da gudunmawa da dama gurin ginuwar kowane iyali. Na farko dai shine aure yana ba da wani tsayuwa ko kuma saita tunani na waɗanda suka fito daga wannan gidan aure wanda su suke haifar da iyali. Aure yana samar da kyakkyawan yanayi na tarbiyya, irin tarbiyyar da yara za su buƙace ta a wajen ci gabansu da kuma ingantuwar rayuwarsu. Abu na biyu, aure yana ba da gudunmawa wajen saita tunani ta hanyar samar da wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin ma'aurata, tsakanin iyali ko kuma tsakanin waɗanda suke cikin wannan gida. Hakanan, aure yana zama a mataki na wajen da suke cewa role modeling, ma'ana a gidan aure ne duk wanda ya fito yake samun abin da zai koyi da shi wurin gina tasa rayuwa. A wannan gaɓar muke lallashi da jan hankalin ma'aurata wurin yin taka tsantsan da irin ɗabi'un da za su nuna, musamman a lokacin da suka shiga cikin damuwa. Wa'innan ɗabi'u suna tasiri akan 'ya'yan da suka fito daga wannan gida, ma'ana idan uba ya zama mai tada hankali ne, mai ɗaukan violence stand ne, ma'ana ko da yaushe da hayaniya da tashin hankali da fushi yake warware matsala, to wannan yana tasiri akan waɗanda suka fito daga wannan gidan. Hakanan mai sauƙin rai, mai sauƙi, mai hikima gurin warware matsaloli, shi ma yana tasiri akan ɗabi'un wanda ya fito daga wannan gidan. Sannan haka, aure yana da tasiri gurin gina kowace iyali ta yadda ake ƙarfafa al'umma. Ana ƙarfafa al'umma ta hanyar aure da ta hanyar ƙulla alaƙa da zukata, ta hanyar samar da nutsuwa da ƙarfafar juna da haɗin kai. Lallai aure wata alaƙa ce ta ƙud da ƙud wanda take saba wanda ya fito daga wannan gidan auren shaƙuwa da kuma yin mu'amala a cikin al'umma. Da yawa wasu ana ganin su bayan girma suna zama too reserved, ya zama ba sa shiga al'amuran mutane ko kuma damuwar mutane ba ta tasiri a kansu. Idan aka bi daga baya za a ga sun samo wannan ne ta hanyar irin gidan da suka fito. Wannan ko kuma yanayi na abin da Bature yake cewa broken family. Lallai aure a nan ma yana taka gagarumar rawa. Abu na gaba shine gina tsarin tattalin arziki. Aure yana samar da wata alaƙa ta yadda kowanne ɗan cikin gidan wannan auren yana da rawar da yake takawa kuma yana da abin da ake taka mishi rawa. Misali, idan uba ya tsaya akan al'amuransa yana samar da kuɗin da za a buƙace su a wannan gidan. Uwa ta tsaya akan abin da al'ada da addini ya samar mata na wajen gudanar da abin da uba ya samar, ta aiwatar da shi, ta raba shi. ‘Ya'ya suka zauna a kan matsayinsu na receiving end, amma suna biyayya da hidima da karɓar aike da umarni daga gun iyalan. Duk ɗa da ya taso daga wannan, duka aure da aka gina akan wannan, lallai zai samar da kyakkyawan iyali, kuma iyalin zai samar da kyakkyawar al'umma wacce kowanne ɗan cikin al'umma zai ji yana da rawar da ya kamata ya taka domin ci gaban wannan al'ummar ko kuma kafuwarta. Ba zai zama mai zage-zage da ƙorafi da ganin gazawar kowa ba. Sannan abu na gaba, aure yana samar da koyar da bin tsari da girmama doka. Lallai duk wanda ya taso a gidan aure wanda ya amsa sunansa na gidan aure, ya zai samu koyuwa da zama a kan tsari. Tun daga kan tsarin zamantakewa, zai zama ɗakinsu daban, ya san ba zai shiga wani ɗakin ba. Shiga ban ɗaki zai saba da ƙwanƙwasa ƙofa, shiga gidan zai saba da yin magana in ya shiga, zai saba ganin kayan da ba nasa ba kuma bai taɓa ba, tunda yana cikin waɗanda kowa yana da kayansa a gidan kuma kowa yana da komai. Zai saba da biyayya da girmama tsari da doka ta hanyar zai san wansa da ƙaninsa da iyayensa da ‘yan uwansa, kowa da sunan da yake gaya masa. Har ma'aurata domin tabbatar da wannan abin sukan kira junansu su ma da sunan girmamawa. Ma'ana mata takan ce wa mijinta baba ko malam, gwargwadon yadda take so ‘ya'yanta su faɗa, domin koya musu tsari da kuma koya musu girmama doka. Hakanan yaro, baban shi yakan ɓoye sunansa ko Abba ko Walid.
Ko Sultan, duk da yana koya masa cewa sunan da aka sama sunan babana ne. Wanda ya taso a gidan aure lallai yana samun wannan tsari, shi kuma wannan tsari yana taimaka masa. Hakanan kuma zamantakewar auratayya tana da tasiri akan iyali ta ɓangarori da dama wanda ba za su ƙididdigu ba. Amma dai a taƙaicen taƙaitawa, dukkan aure shine tubali na ginin kowace irin al'umma, kuma daga nan ne ɗabi'un al'ummar suke fita su inganta ko su lalace. An samu wani mai hikima da ya ɗau gaban gabarar yin nazari akan wata al'umma da ɗabi'unta da komai nata, amma akan gidajen aurenta. Da ya zo garin da zai wannan nazari, sai ya tafi kasuwa. Yini guda ko wani abu makamancin haka ya yi a kasuwa, sai ya naɗa kayansa na bincike, ya ce zai bar gari. Aka tuhume shi, to ai baka yi abin da ya kawo ka ba. Ya ce ai na gama. Ya ce ɗabi'un da kaga ana yi a kasuwa irin ɗabi'un da ake a gida ne. Lallai wato ashe idan gidan aure ya inganta, al'umma za ta inganta. Lallai charity began at home. Ma'ana idan gidan aure ya inganta, zai koyar da bin doka, zai koyar da girmama juna, zai koyar da taimakekeniyar juna, zai koyar da shaƙuwa, zai koyar da tausayi, zai koyar da girmama tsari, zai koyar da dukkan ɗabi'u na gari wanda a kansu ne idan iyali ya ginu, to lallai zai gina al'umma. Lallai idan iyali ya ginu akan waɗannan, zai zama tubali ƙwaƙƙwara wanda da shi ne al'umma za ta ginu, za ta yi haske, duniya za ta karɓe ta, kuma za ta zama al'umma abar alfahari. A biyo mu a fitowa ta gaba domin jin manufofi na aure da kuma rawar da manufofin suke takawa. Shirin ku mai farin jini, Iyali Tubalin Ginin Al'umma.